Ba. Yawwa, da su da ladanansu da na'ibansu sun ce za a zo a riƙa ba su duk wata 3. Amma fa su sun faɗa sun ce rabon da a ba su tun lokacin da za a yi zaɓen 2007. Amma yanzu an zo an ce wai duk wata 3 za a dinga ba su, wai su je su ci gaba da ayyukan da suke yi. To mafiya yawa mu dai can ɓangaren ba sa yi. Abubuwan da suke gani, wahalar da ake sha an sha ta. Saboda haka suna ta gudunmuwar, suna ta gaya mana mu suna ba mu ƙoƙari kuma suna ba mu gudunmawa a kai. Domin sun ce a baya ɗin nan musamman abubuwan da ya shafi rigar nan ta uniform ɗin 'yan makaranta sun huta da ita. Ainihin ciyar wannan suka ce ban san ta ba. Amma yanzu ita kaɗai ka zo kai kana da 'ya'yanka biyar da na 'yan uwanka da marayu da aka bar maka, sun ce su kaɗai sun yi su tayin hankali. Saboda haka suka ce ko iya wannan PDP za su taimaka mata da addu'a sai sun ga abin da Allah ya mana. Muna fatan Allah zai mana alkhairi. Saboda haka mu yanzu muna gudunmawar buƙatar kamar yadda Dr. Tala ya faɗa, a tsananta mana ainihin addu'a da nafilfilin nan. Wannan shi ne za a taimaka mana da shi. Dama abin da suke mana magana su ma waɗannan addu'o'i da suke ta yi. To Allah ya sa addu'o'in kusan abubuwan nasu ta ƙare. Saboda haka muke buƙatar dan Allah dan Annabi yan uwa, kada mutum ya saurari wasu abubuwa ko ya ce sai ko ka a duk kai in aka yi Allah zai maka sakayya. Wallahi Allah zai maka sakayya. Mu duk mun gani irin waɗannan daban-daban. Saboda haka muna buƙatar dan Allah dan Annabi a taimaka mana da addu'a. Musamman irin ƙarfe 3 daren nan zuwa 4 zuwa 5 ɗin nan, dan Allah a wannan lokaci a riƙa faɗar buƙatun da suka dame mu.
Insha Allah.
A riƙa taimaka mana da addu'o'i. Allah ya mana jagora mai kyau. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Allah saka mai girma. Allah ya mana jagora.
To, alhamdulillah, sai Garko, Garko na yake? Bismillah. Daga shi kuma za a takaita. Aka ce kowa zai yi, kowa yana da abin da zai yi. Amma kuma ga lokacin sallah ya kuma jagora ya ce za a sake zuwa a zauna, kowa ya faɗa abubuwan da yake Zai zauna ya saurari.
Insha Allah.
Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske bisa amsa kira da aka yi da kuma sauraron jawabai da
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abin da zan faɗa tunatarwa ce guda ɗaya, kamar kuma minista ya faɗa cewa a yi addu'a, sai ta addu'a ita ce bauta, ita ce makami, ita ce abin gudunmuwa, ita ce abin alfahari. Kuma dama da ita aka tada mu ba muka fara, aka kuma yi aka ƙara yaudarar mu da ita, da ita ne. Ni a matsayina na almajiri ina kwaɗaitar da 'yan uwana almajirai cewa mu dage da addu'a har Allah ya ba mu nasara.
Amin.
Qala allazina yazunnuna annahum mulaqu llahi
Kam fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Allah na tare da shi.
A lokacin da aka yi wannan ma barazu li Jalut wa junudihi qalu rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala al-qawmil kafirin.
Yes, sir.
Fa hazamuhum bi iznillah.
Haka yake.
Da haka Allah ya ba mu nasara. Allah ya sa mu dace.
Muna godiya ga gudunmawar da ake samu, Allah ya saka da alheri. Kuma yanzu abu ya zo kusan ƙarshe, dukkan baƙi da suka zo wannan waje za mu nemi alfarma mai girma jagora ya ba da izini domin a yi godiya sai mu rufe da addu'a. Saboda haka za mu nemi mataimakin shugaban ɗariƙar Kwankwasiyya na jihar Kano, Alhaji Garba Hunku, domin ya yi jawabin godiya.
A girma jagoran PDP na jihar Kano kuma ɗan takarar gwamnan jihar Kano a zaɓen 2011 a jihar Kano, Allah ya kai mu.
Insha Allah gwamnati.
Ina son na da wannan dama da izinin jagora na ɗauki minti 1 ko 2 domin na yi wa wannan kwamiti namu na malamai da suka fito daga ƙananan hukumomi 484 na jihar Kano matashiya. Wani matashiya da nake son na mana shine a maganar rijista, wadda duka abubuwan da muke yi dole idan zaɓe ya zo zuwa a kaɗa ƙuri'a ga jam'iyyar ta PDP domin a kau da wannan gwamnati da take yin abubuwa wanda duka an faɗe su a nan ba daidai ba. To makami da za a fita wannan gwamnati shine idan an fara ba da katin kaɗa ƙuri'a wanda hukumar zaɓe ta ƙasa za ta fara, ana kyautu da ran 8 ga watan 1. Akwai buƙatar kowanne daga cikinmu ya tabbatar da cewa da shi da iyalansa da makwabtansa da 'yan uwansa da sauran jama'a da suke unguwarsu lallai sun je sun yanki wannan katin jefa ƙuri'a.
Domin dukkan abubuwan da muke yi da wannan katin jefa ƙuri'a ne zai kasance cewa mun kauda wannan gwamnati wadda an faɗi ilolinta ba sai na maimaita ba. Kuma ina son amfani da wannan dama har yanzu ne kira ga 'yan wannan kwamiti na malamai a mazaɓinmu na jihar Kano cewa akwai sauran kwamitoci da jam'iyyar PDP ta kafa, wasu ƙarƙashin Kwankwasiya, wasu kuma ƙarƙashin jam'iyya ta jiha. Akwai buƙatar dukkan waɗannan kwamitoci ya kasance cewa suna aiki kafaɗa da kafaɗa, domin duka manufar ɗaya ce ta yadda za mu kau da wannan gwamnati a zalima daga jihar Kano.
Gaskiya ne. Allah ya da.
Saboda haka akwai buƙatar lallai ya kasance cewa kwamitocinmu a kowane mataki suna aiki tare domin cimma wannan buri. Da wannan ne nake son amfani da wannan dama na godewa a jagoranmu saboda shugabanci jagoranci da yake ba mu, wanda yake haskaka mana a kullum muke ganin ci gaba da nasara a wannan tafiya tamu. Dukkan irin jamhuru da za a yi da magabata na ciki da na waje za su masa, da addu'ar da muke yi gaba ɗaya tare da ku, da kuma tsarkakakken zuciya da jagoran muke da ita, sai Allah yake ba mu nasara a kullum. Da wannan ne nake roƙon Allah Ubangiji ya ci gaba da tallaba mana, ya kuma ci gaba da kare jagoranmu daga dukkan sharri masu sharri.
Insha Allah. Amin.
Kuma ina son amfani da wannan dama na gode wa shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kano, domin tun da aka fara siyasa a PDP ba a yi shugaba mai hangen nesa wanda yake tafi da wannan jam'iyya daidai kamar shugaban jam'iyyar mu zaɓaɓɓe Barista Faruk Iya ba. Saboda haka muna gode masa mu da Kwankwasiya domin jagoranci.